Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan kuma an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar, 2 ga watan 12 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na safiyar yau Asabar ɗin domin jin cikakkun labaran duniya dalla-dalla. Tare da ni abokin aiki na Abdulmumini Abubakar Tsanyawa da kuma sauran abokan aikin. Kuna kasancewa dai tare da mu a kodayaushe muna kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Ga Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da cikakkun labaran kamar yadda yake.
Da 3.1 kan Play Store da ke wayanku na salula domin jin Arewa Rediyo kai tsaye a duk inda kake. Arewa mai rumbun labaran da babu gargada a cikinsu.
Mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a labaran za ji cewar kotu ta soke umarnin da gwamnan Kano Abba Kabir ya bayar kan ɗan majalisa Alhassan Doguwa tare da umartar sai ya biya ɗan majalisar naira miliyan 25. Babban bankin ƙasa zai hana abokan hulɗar bankuna da basu da lambar shaidar zama ta ɗan ƙasa ta nemi shiga ma'ajiyoyinsu na banki daga farkon watan Afrilun shekara mai zuwa. Gwamnatin tarayya na wani yunkuri na ƙara wa 'yan fanshin ta kuɗi a sabuwar shekara 2024. Da ƙetare an sake shiga cikin zulumi bayan da yaƙi ya sake barkewa a zirin Gaza. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 18 ga watan Jimada Ula 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 2 kenan ga watan 12 na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta labaran a yanzu. A jiya ne wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta soke umarnin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar na sake nazari kan shawarar da babban lauyan gwamnatin Kano ya bayar bisa zargin aikata kisan kai da ake dan majalisar wakilai Hassan Ado Doguwa na jam'iyyar APC daga nan Kano. A hukuncin da mai shari'a Jonathan Okoro ya yanke a jiya, ya umarci gwamna Abba Kabir ya biya Hassan Ado Doguwa naira miliyan 25 saboda bata masa suna da aka yi. Haka zalika alkalin kotun ya hana waɗanda suke cikin kunshin karar yin duk wani katsalandan ga mai ƙara Alhassan Ado Doguwa ta kowace fuska. To an samu zaman ɗare-ɗare tsakanin mazauna yankin Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Fagge a nan Kano sakamakon samun ƙarar matsalar rashin tsaro a wannan yanki. Da yawa daga cikin mazauna yankin da aka ƙwace musu kayayyakinsu masu muhimmanci, an kashe waɗansu yayin da waɗansu suka yi sa'a kuma suke fama da muggan raunuka da suka samu daga ɓata gari. Rahotonmu na wannan mako bayan labarin abin tausayi na yadda yankin da kaɗan-kaɗan ke zama wata ɓata gari da kuma abin da mahukunta ke yi nazari, ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
I said come here. Wetin dey your pocket? Let me see. Let me see. I go enter you. Go down. I said go down.
Farawa daga sace-sace zuwa kwacen waya da rikicin waɗanda ba sa ga maciji da juna har ta kai ga kisa da dai sauran munanan ɗabi'u. A hankali aikata laifuka ya zama jiki a Sabon Gari da ke jihar Kano. A ranar 18 ga watan Nuwamba, wani tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sai Masu Gida wanda ya nemi a sakaye sunansa ya gamu da irin waɗannan ɓata gari yayin da ya fito motsa jiki da safe. Wasu mutum biyu ɗauke da muggan makamai suka tare shi inda suka farfasa motarsa tare da kwashe masa kaya akan titin Zungeru.
Zan je training na da safe ran sati, na shiga mota na sai na ji wani ada kawai aka buga mun glass din mota, fu aka fashe motar. Sai daga nan na ga ada kamar zai za buga ni da adan, ya ce bani waya, bani waya, sai na mika mai wayan, sai su anshi wayan sai suka wuce.
Bayan kwanaki 3 da faruwar wancan, wani Basi da jami'in civil defense sun haɗu da irin waɗannan akan ita hanyar. Basi ya rasa wayoyinsa da kuɗi naira 7,500.
Abokin nasa shi kuma ya yi nasarar tserewa.
Garin tsayawa ya zo kusa, kafin mu sani ya shuɗa abokina gora har sau biyu, sai muka kama guduwa. Garin guduwa na faɗi a ƙasa, da na faɗi suka zo kusa da ni suka buga min gora guda ɗaya, ya ɗaga adda ya yanke ni. Kawai na saka hannuna na tsare addan, shine suka kwaci waya a hannuna, sannan kuma suka karɓi kusan 7,500 a hannuna.
Bayan abin da ya faru sun nemi ɗaukin 'yan sanda, amma hakan bata samu ba.
Ina nan tahowa gida, na gan 'yan sanda a Hilux nasu suna towa, suka tambaya na daga ina nake towa, na ce musu an mun kwaci kuma an yanke ni. Ko magana ko saurare ni ba su yi ba, kawai ficewa suka bani a nan kawai.
A watan Oktobar wannan shekara ta 2023, Moses da abokinsa sun fuskanci irin wannan hari na kwanton ɓauna a wani wuri da ake cewa Africa Center, inda aka sace musu kayayyaki da dama. Su ma sun kai korafi ofishin 'yan sanda da ke kusa da wurin, amma ba a ɗauki wani mataki ba.
Da muka hau mashin ɗinmu muna hanyar tafiya ya muka ga polisa a kurkusa, da gudu muka je wajen su muka ce don Allah a taimaka mana, an sace mana waya a nan nan, taimaka su zo su duba. Suka ce ai haka ake, wai haka suke, ba za su je ba. Muka ce da Allah su je su duba kawai, ai sai ba abin da za su yi mana, ya ko sun je sun san za su shiga ta kwata. Don haka tafi gida kawai, muka rasa mai za mu yi abokina dukan mu.
Wani mazaunin Abedi da ke Sabon Gari ya bayyana irin matsalar da suka fuskanta bayan kama wasu masu kwacen, inda daga baya suka dawo suna cin zarafinsu.
Na ga bakin jini, na ga abubuwa iri-iri kusan kullum, kuma ga barayi muna kallon su suna yawo. Yanzu misali, sai idan ka duba wannan a bayan ka, wannan da ke zuwa na bayan ka nan aka kama bincike irin wannan da kaina muka ja aka kamo shi da layuka guda 140, amma yanzu ga shi nan yana yawo a layi. Ta kama farauniya ta shiga ta yi sata, sun kai ni ta ƙarshe ma a cikin 'yan sanda akwai wanda ya ce ta ce ni aka sayarwa da kayan sata, ni wani jina kamo ta ba gulle ni.
Mazauna titin Unguru da Noman Land sun ce sun yi ta fama da cin karo da irin waɗannan miyagu, inda suka alakanta hakan da rashin 'yan banga.
Muna son tsaro ne saboda akwai wanda suke zuwa wani lokaci za su iya zuwa da adaidaita su yi kwacen waya, su zo da makami, kai kafin ma ka yi magana sun turo makami sun riga sun buga ma.
Wata ran a gidaje da safe da rana za a ƙwace ma waya a yanke ka. Wani lokacin sau biyu za ga an yanki mace, an yanki namiji. Kowaye ba a tausayin mace ko yaro ko namiji, ko za su yi mata ta'addanci su wuce kawai.
A ranar 27 ga watan Nuwambar wannan shekarar aka samu labarin harbe-harben bindiga a Sabon Gari, lamarin da ya sa mazauna yankin cikin fargaba. Ƙoƙarin ganawa da masu riƙe da sarautun gargajiya a yankin ya citira, kasancewar wasu daga cikinsu sun ƙi yin tsokaci a kai, yayin da wasu kuma suka ƙi amsa sakonnin da aka aike musu. Shi ma ɗan majalisa da ke wakiltar mazaɓar Fage a majalisar dokokin jiha, Honorable Tukul Muhammad Fage, bai amsa waya ko kuma saƙon da aka aike masa ba har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Ƙungiyar 'yan banga ta ƙasa reshen jihar Kano, ta bakin mai magana da yawunta Kamal Jibril, ya ba da tabbacin haɗin gwiwa da 'yan sanda domin shawo kan yawaitar laifuka. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya danganta karuwar lamarin da lokutan bukukuwa da ke gabatowa, sai dai ya ce za su haɗa gwiwa da shugabannin gargajiya domin daƙile matsalar.
Akwai shugabanni na al'umma, akwai shugabanni na addini, akwai wato iyayenmu shugabanni, sarakunanmu na gargajiya da manya-manya. To in akwai matsala ya kamata a ce sun zauna a matsayin a matakin manya na unguwa, an tattauna matsala, a zauna da dukkan gamayyar jami'an tsaro da ɗaukowa hanyoyin da ya kamata a ce an magance su. Magana kuma ana kama wasu a ce an bansa waje. Yan sanda ba ma hukunci, aikin mu shine idan mun kama mutum mu haɗa duk wani jawabai da shaidu da abin da ya kamata sai mu gurfana a gaban kotu.
A ɓangare guda kuma, rashin isasshen hasken wutar lantarki da wasu yankuna na Sabon Gari ke fuskanta ya ta'azzara kalubalen na tsaro, wanda hakan ta sa ya zama wajibi a gaggauta ƙarfafa tsaro. Yayin da mazauna yankin ke jiran martanin gaggawa daga masu ruwa da tsaki, ana ba da shawarar samar da dabarun tsaro na sa kai a yankin.
To madalla. A wani ɓangaren kuma, babban bankin ƙasa ya umarci bankunan ajiya da ke faɗin ƙasar da su hana abokan hulɗar su da bas da lambar shaidar zama ta ɗan ƙasa NIN kenan damar shiga cikin ma'ajiyarsu ta banki daga farkon watan Afrilun shekara mai kamawa. Umarnin da babban bankin ƙasar ya bayar na kunshe ne cikin wata sanarwa da aka raba wa ɗaukacin bankunan ƙasar na ajiya, inda ya bayyana ɗaukar matakin a matsayin wani ɓangare na inganta ladar kuɗi da kuma kyautata tsarin nan na sanin abokan hulɗar bankuna. To sai dai ko bankunan sun bayyana cewar matakin zai sa ma'aikatan shiga cikin matsin lamba, kasancewar za su fuskanci kwararowar abokan hulɗar su zuwa bankuna 'yan makonni masu zuwa.
Ɗinyar 'yan fansho da suka yi aiki a ma'aikatan gwamnatin tarayya za su samu ƙari a kuɗaɗen da ake ba su kowane wata daga shekara mai zuwa, kamar da yake ƙunshe cikin wani kammalallen rahoton tsarin biyan fansho da hukumar tsara biyan albashi ta ƙasa ta gabatarwa da gwamnatin tarayya. 'Yan fanshon ƙarƙashin jagorancin Samuel Adewale sun kai ziyarar ban girma ga shugaban hukumar tsara biyan albashi ta ƙasa Efon ta, wanda nan ne aka yi masu wannan albishir jiya. Sanar da shugaban sashen da labarai na hukumar Emmanuel Njoku ya fitar ya ce ƙarin kuɗin zai shafi tsaffi da kuma sabbin 'yan fansho a matakin gwamnatin tarayya. Ita kuwa ƙaramar ministar ƙwadago uwar gidan Kiro Oyeyisha ta ba da umarnin rufe wani kamfanin sarrafa ƙarafa da ke ƙaramar hukumar Shagamu saboda jefa ma'aikatansa a cikin haɗari. Ministar ta sha gargaɗin kamfanin tun da farko, amma ƙi sanarwar ya ƙi amfani da sanarwar, inda kuma hakan ne ta sa a jiya ta ba da umarnin liƙe sanarwar rufe kamfanin a ƙofar shigarsa, tare da umartar ma'aikatan kamfanin su ƙauracewa wajen. Ƙarfe 6:09 a ƙaramar hukumar Ungogo da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana a da kace mu.
Kasuwa dama na nuna farin ciki da kuma yin murna yayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai gina manya-manyan kamfanoni a cikin faɗin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa matasan Najeriya kwanan su ma za su yi farin ciki, inda ya ce za a faranta matasan Najeriya rai. 'Yan kasuwa dai da dama a faɗin jihar Kano da ma Lagos sun samu kyakkyawan fahimta tsakaninsu, inda suka ce a kwanan nan insha Allahu za a ga canji a faɗin Najeriya idan yayin da ake ƙoƙarin kawo farashin bai ɗaya. Sai dai jama'a dama tofa albarkacin bakin su ganin hakan wani sabon abu ne a faɗin Najeriya da ba saba gani ba, inda suka ce tun a gwamnatin da ta shuɗe ya kamata a yakan, amma abin ya gagara. Amma insha Allahu yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sa ragaman aiwatar da wannan ƙuduri da ya ɗauka. Ya kuma ƙara wa cewa al'ummar Najeriya su yi haƙuri, nan ba da jimawa ba za su ga alkhairin da gwamnatinsa ke ɗauke da shi. Idan suka yi haƙuri za a sha jar miya kamar yadda aka gagara sha a baya. Ya kuma ƙara da cewa al'umma muna fatan muna Najeriya addu'a ne a kodayaushe da kuma fatan alkhairi. Ga Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da ci gaban labaran.
Madalla, barkanmu da dawowa. Nan gaba kaɗan za a jaddada zaurukan majalisun dokokin ƙasar nan suka yi ƙudurin kasafin kuɗin shekara mai zuwa karatu na biyu. To su dai kafin nan, a ƙetare, sake ɓarkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ya jefa jama'a da dama cikin zaman ɗarɗar da kuma nuna ɓacin rai a zirin Gaza, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana al'amarin a matsayin wani abin firgici. Yarjejeniyar wa'adin tsagaita wuta ta wucin gadi ta ƙare da ƙarfe 7 daren jiya, inda ɓangaren biyu ke zargin juna. Kuma tun daga lokacin ƙarar wa'adin yarjejeniyar, ma'aikatar lafiya ta Falasɗina ta ce an halaka mutane 178 a hare-haren da Isra'ila ta sake ƙaddamarwa. A safiyar jiya Juma'a ne aka ji ƙarar harbe-harbe a yankunan arewacin Gaza da sojin Isra'ila suka kutsa kai, inda gwabza faɗa tsakanin sojin Isra'ila da mayaƙan Hamas.
A wani tsarin dai al'umman dai sun shiga zulumi ne ganin yadda ƙungiyar Isra'ilawan ta ƙara kai hari a Hamas a gabashin Gaza. Sai dai jama'a dama a tofa albarkacin bakin su ganin cewa a kwanakin baya an kulle yarjejeniyar tsagaita wuta, amma daga bisani abin ya ci tura. Wasu na ganin hakan bai dace ba, yayin da ake ganin duniya ta yi shiru bata ce uffan akan al'amarin ba, ganin yadda ake zub da jinin ƙananan yara da mata da masu juna, inda suka bayyana cewa ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki mataki kuma ta yi waige akan abin da ke faruwa a zirin Gaza. Kuma an ƙara da cewa ana kashe fararen hula babu gaira babu dalili, inda aka bayyana ya kamata a duba domin a jiya ma an kashe mutum sama da 150 a ma'aikatar lafiya da ke zirin Gazar.